Na fito ne in ba masoya na haƙuri, musamman wayanda suke bina ta DM da kuma wayanda suke kira na a waya da kuma wayanda suke bina ta shafuka da yawa da rashin gani na da suka yi kwana 2. To, na fito in sanar muku da cewa ina nan cikin ƙoshin lafiya, lafiya na ƙalau, ba da wani abin da yake damuna. Kuma sannan abin da ya sa kwana 2 kuka ji ni shiru, wala wannan abin farin ciki ne ya same ni. To, shi yasa muka ɗan je hutu na kwana 2 kaɗan, amma insha Allah za ku fara jin mu daga yau ɗin nan, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Saboda haka a ci gaba da haƙuri, lafiya ƙalau. Abu ne ya faru na farin ciki wanda daga baya zan zo muku bayanin abin da ya same ni na farin ciki, kuma na san da cewa za ku taya ni addu'a kuma za ku mun fatan alkhairi akan abin. To, saboda haka shi yasa kuka ji ni shiru kwana 2 ban fito ba, amma ina cikin ƙoshin lafiya, ban da wani abin da yake damuna. Kuma na gode da masoyana da kuka dinga bina ta ko ta ina, da masu kira na waya, da masu mun magana ta DM Facebook ne, a'a TikTok ne, da dai sauran gurare daban-daban na rashin jina da aka yi kwana 2. Wannan shi zai nuna cewa masoyana suna yi na kuma suna ƙaunata kuma suna bibiyar lafiyata. Wasu ma gani suke kamar wani abin da ya faru da ni. Wallahi babu abin da ya faru da ni illa iyaka alkhairi, alkhairi ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, muna nan tare da ku. Za ku fara jina daga yau ɗin nan biiznillah.
Wai me ƙasar Iran ke takama da shi ne da ƙasar Amurka take jin tsoron kai mata hari? Majalisar Wakilai na Amurka, wato Congress, sun ce suna ganin ƙarin ƙarfin gwiwa da isa da nuna ƙarfi na gwamnatin Iran kullum yana ƙara ƙaruwa. Jaridan Jerusalem Post na Isra'ila ta buga labarin cewa ba a yi latti ba wurin kifar da gwamnatin Iran, duk da jan kafa da gwamnatin ƙasar Amurka take yi. Jaridar Middle East Mirror ta ce a koda yaushe mutanen da suka fito daga garuruwa na Dimona, Ashkelon, Sderot da Haifa da birnin Tel Aviv na Isra'ila, kashi 56 suna cikin ɗarɗar da tashin hankali in suka tuna hare-haren ƙasar Iran akan Isra'ila. Me wannan al'amarin ke nufi? Yana nufin shine ƙasar Amurka ba ta son kai ma Iran hari saboda tana tunanin abin da zai je ya dawo, tana tunanin ramuwar gayya akan Isra'ila. Shine gaskiyar labari. Wato a duk zama sulhun nan da ake yi, za ga shugaba Trump yana barazana, yana ƙara fuffuka, amma kuma yana ƙara jan kafa daga jin tsoron da abin da zai faru. Kuma kullum ƙasar Iran tana ƙara fito da ƙera sabbin makaman, tana bayyana ma duniya. Wannan al'amuran abu uku ne. Na farko, Iran tana takama da ilimin kimiyya da fasaha. Na biyu, akwai jajircewa da turjewa da ƙin saki da buɗe ido, tana ƙoƙarin wannan. Na uku, ƙasar Iran tana ƙoƙarin yin sulhu da alaƙa mai kyau da ƙasashen da ke makwabtaka da ita a halin yanzu, shine gaskiyar magana. Kuma ta ce muddin ƙasa aka kai ma ƙasa ta hari daga wata ƙasa, za ta gargaji ƙasan in Amurka ta yi amfani da shi. Ko ma menene, za mu ga abin da zai faru. Mu dage. Wai mai ƙasar Iran take takama da shi ne da ƙasar Amurka take jan ƙafa, take jin tsoron kai mata hari? Wato 'yan majalisar wakilai na Amurka, wato Congress, sun ce suna ganin ƙarin ƙarfi da ƙarin ƙwarin gwiwa da ƙarin buɗe ido na ƙasar Iran akan tunkarar Amurka kullum yana ƙaruwa, abin yana damunsu. Na biyu, jaridan Jerusalem Post ta ce ƙasar Amurka ba ta latti wurin tunkara da kifar da gwamnatin Iran ba. Ba fa wai Isra'ila ba, a ƙasar Amurka. Ka Isra'ilawa akwai wayau. Na uku, jaridar Middle East Mirror ta ce mutanen da suka fito daga biranen Haifa, Sderot, Ashkelon, biranen Tel Aviv na Isra'ila, kashi 57 na cikin ɗarɗar in suka tuna rokoki da makamai masu linzami da suka dira akan biranen daga ƙasar Iran. Wa menene ƙasar Iran take takama da shi? Tana takama da kimiyya da fasaha, ilimi ƙwarai da gaske. Tana takama da cijewa da jajircewa da dogaro ga kai. Kada ka dogara da wani, kada ka dogara ga wani. Na uku, yanzu haka tana sulhu da sasanta ƙasashen da ke zagaye da ita saboda kada a haɗa baki da su a ci zarafinta. Kuma ta ce duk ƙasar da aka yi amfani da ita a kai mata hari, to za ta ragargaji ƙasar. Kun ga wannan abubuwan nasara ce babba akan ƙasar Iran. Dole ne Najeriya in tana son ta ci gaba sai ta yi wa'annan abubuwan. Na huɗu, akwai haɗin kai na al'umman ƙasa. Duk da wannan zanga-zangan da waye-waye ba su samu nasara ba. Duk wannan al'amarin fa ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, data mai arha, data mai daɗin amfani. Ɗan Shuwa Soft Yana da alkhairi ƙwarai da gaske, amma menene? Mu jajirce, mu ma Iran addu'a da sauran ƙasashen musulmai suna buƙatar addu'anmu. Amma Iran ta zama gagara badau. Za kuma mu ga abin da zai faru akan tattaunawar nukiliya da ake tsakanin Iran.
Ƙasar Isra'ila za ta iya kai ma Iran hari in ba a sama matsaya akan wannan tattaunawan ba. Sakamakon dai na farko, Iran ta riga ta ce musu ba wani negotiable akan maganar missile, kawai a cire ta akan tebur saboda ba ta cikin tattauna ko ba za ta tattauna da kowa akan missile ba. Abin da ta gaya ma ƙasar America kenan, ba magana negotiable, ba ma wani ja'in jama'a akan missile, kawai ba za ma a kawo kan ma a kawo maganar missile kawai. Don haka missile ba sa cikin tattaunawa, kawai a yi magana akan nukiliya. Sannan kuma Isra'ila ta riga ta gaya ma ƙasar America cewa ita za ta kai ma ƙasar Iran hari, amma abin da take buƙata bayan ta kai hari, Isra'ila ta kai ma ƙasar Iran hari, to tana bukatan America ta zo ta bata kariya, saboda America ta zo ta kakkaɓo mata hare-haren da Iran za ta kai mata. Ita abin da take buƙata America kenan kawai ta mata, tunda ta yi ta yi America ta kai hari, America ta ki kai hari. To don haka ita za ta kai harin da kanta, sai America ta bata kariya. To ta America za ta bata kariya? Shine wa'annan jiragen ruwan. Kun san cewa da Isra'ila da Iran suna kusa-kusa, amma America tana nesa. To wa'annan jiragen ruwan da America ta tara da kayan yaƙi da ta tara a wannan tekun, wai America ta yi amfani da su ta tada su domin ta ba ma ƙasan Isra'ila kariya, ta harbo drone drone da missile missile inda ƙasan Iran za ta harba ma ƙasan Isra'ila. Ma'ana kasu zuba a wannan watan kan wannan hararen da Iran za ta kai cikin ƙasar Isra'ila, kasu dira a cikin ƙasar Isra'ila. Watan America ta yi amfani da air defense system ɗinta da jiragen yaƙin ta harbo wa na abubuwa ɗin kenan. Kariyar da kawai take so America ta bata kenan. In America ta amince da haka, ita za ta fara kai ma Iran hari, sai America ta shiga da baya. Ita a tunaninta kenan fa. A wancan lokacin ma irin gurguwan shawaran da wani ya bata kenan, ta irin wannan abun. Daga baya aka rugurguje ta, American ta ki shiga mata, sai dai ta dinga magana daga farko farko tana neman hanyar da Iran za ta dakata, kuma tana ƙoƙarin tura mata makamai don ta kare kanta, amma America ta ki zuwa ita karan kanta ta yi ta kare, sai dai ta bata makamai, makaman kuma sun ki aiki. To yanzu dai maganan da yake yi kenan, roƙon shugaban ƙasar America da yake kenan, shi zai kai hari kawai, approve yake jira a bashi approve domin ya je kai hari. To amma ku kuna gani cewa shugaban ƙasar America zai yarda da wannan abun, especially yanda shugabannin ƙasar Iran suka tabbatar musu da cewa fa ba za su yi tattauna akan missile ba? Kuma ita ƙasar Isra'ila, bayan nukiliya da ake magana na Iran, babban abin da take jin tsoro an aka ce magana nukiliya shine wannan missile din kenan, saboda da missile kawai ta rugurguje su. Dama shugabannin ƙasar Iran sun ce tunda an sa mata ido akan nukiliya, to sai suka mai da hankali akan missile. Missile ɗin kaɗai ma yana yaƙi, ba abin da missile ɗin nan baya musu. Da missile kawai Iran za ta iya cin ƙasan ku da yaƙi. Da missile da drone kawai za ta ci ƙasan ku da yaƙi, wanda da shi kaɗai ta firgita ƙasan Isra'ila. Isra'ila da ake ƙarya ana cewa gaba ɗaya Middle East ba ƙasan da ta kai ta ƙarfi a duniya ma, tana da ƙarfi tana me, sai gashi idan ta mata kace kace, sai da ta zo tana tsugunna tana roƙonta. To yanzu dai ga inda maganar ta tsaya kenan. Isra'ila ta riga ta aika leta, kawai tana jira a bata approve domin ta kai ma Iran hari kafin America ta zo ta bata kariya. Ku ji wani abu dan Allah. Ke ba za ki iya kare kanki ba sai an baki kariya, kuma kina tsokano faɗa. Ki tsokano faɗa a baki a ƙara gurguzan ki na biyu. Ni roƙo nake Allah ya sa a bata dama ta kai wannan harin. Abin da nake roƙo kenan, a bata dama ta kai harin. Ina ga wancan gurguza da aka yi mata bai mata ba, shi yasa take buƙatar.